Ku kasance da Hantsi ITV don sanin sabbin abubuwan da suke kasancewa. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi masu amfanarwa da faɗakarwa. Danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Hantsi TV, leƙa gidan kowa.
Satin da ya gabata, jarumi Adam A. Zango ya auri jaruma Maimunatu Musa, wanda auren aka yi shi a cikin sirri ba tare da yayatawa a kafafen sada zumunta ba. A jiya kuma aka yi walimar auren a cikin gidan jarumin tare da makusantansu, ba a event center kamar yadda aka saba gani ba. Kasancewar jarumin bai gama warkewa da murmurewa daga jinya da yake yi bayan hatsarin mota da ya yi a kwanakin baya ba. Adam Zango dai a baya ya taɓa bayyana cewa ya haƙura da ƙara aure saboda matsalolin da ya fuskanta daga matan da ya aura bayan an zarge shi da yin auri saki. A yanzu dai al'umma na ta yi masa fatan alkhairi da addu'ar Allah ya sa mutuwa ce za ta raba su a wannan auren da ya yi. Ga bidiyon yadda walimar ta kasance, kuma ku shaida.
Ya ɗauru, ya ɗauru, ya ɗauru, ya ɗauru, an ɗaura Baba Ado yau ne ango ne. Maimuna ita ce amarya, yau lokacin ku ne. Auren so ne, haɗin soyayya ne. Maimuna ita ce amarya, yau lokacin ku ne.
Maimuna ita ce amarya, yau lokacin ku ne.
Aure an ɗaura ga ango da amarya, Adam A. Zango angon Maimuna amarya, auren soyayya, soyayya daɗi. Ni komai zan yi sai na kira Jalla Tabara, Allahn da ya yo fari kuma ya so fari ta fara. Shi ya mun baiwar hikima ta waƙa in raira, bayin kaina ne ba, Rabbana haka ya tsara. Allah ninka dubu dubu salatin ka ga nura, manzan ka da duk wanda ya bar shi yayi asara, ka samu a ceton shi Rabbi Allah mun tuba. Eh, in na sa lura sai na gane shi zanen zabuwa, da hannu ne ya zana shi baya zanuwa, zanen da ilahu shi ya zana bai goguwa, to haka ma in ya so a ɗaura zai ɗauruwa. Allah ka musu ɗaurin da baya kuntuwa, nufi na sai mutuwa kaɗai za ta raba su. Ango Adamu Zango, ta kasannuwa da kai da amaryarka Maimuna ir alfarma. A bar ma ce ku ce, nufin Allah ne, ku gane aure zaman sa babban sunna ne. Kun ga ku sunna da an kira ta ibada ne, kai da ganin wannan haɗin alkhairi ne. Eh, Adamu Zango Shata na zo gunka, ga shawara ina buƙata in baka, ba ma sai na faɗa ba, Maimuna na san ka, ta bar gida ta ƙyale dangi domin ka. Kai ta nuna a gidansu aka ce an baka, riƙe ta da kyau dan ka ga amana aka baka. An zauna ga waliyanta kuma ga naka, a gaban idansu kuma ka shaida ka ɗauka. Dan Allah kar ka bar Maimuna ta koka, tunda tana son ka, ta yarda ta bi ka, tana kuma kishin ka, ta yarda ta je gidanka matsayin matarka. Baba Adamu Zango, yau ka zama ango, yau dai ga Maimuna ka zama mata jigo. Aure an daura, ango da amarya, Adam A. Zango ango, Maimuna amarya.
Gimbiya ta hau dokin girma, biyo guda za mu tafi mu kai ta ɗakin aure.
A ɗaya ɓangaren kuma, tsohuwar matar Adam A. Zango, Amina Uba Hassan, wacce aka fi sani a yanzu da Jamila Labarina, ta fito tana mayar da martani ga 'yan social media bayan ganin hirar da ta yi a Hadiza Gabon Talk Show da ake ganin ta muzanta tsohon mijin nata da kuma ƙaryar shekaru da ta yi, wanda ake ganin ta yi hakan ne bayan auren nasa. Ga dai bidiyon ku ganewa idanunku yadda abubuwan suka kasance.
Ana tagging ina tun jiya da interview da muka yi a Gabon Showroom ya fito. Tun tsakar dare ake tagging ina zuwa safen nan. So I've seen comments. Ina duba comments. I'm the kind of person who checks comments. Kuma ina replying comments to masoyana because it's not easy for mutum bai san ka ba, bai taba ganin ka ba, bai ma san inda zai ganka ba, amma kuma ya soka. It's not easy. Yes. So shi sa nake son yin wannan bidiyon because maybe wasu, it's possible wasu daga cikin masoyana sun yi finding wasu words ina offensive. So ina so in clarify ne su gane what I meant da na faɗa wannan magana. Magana na farko shine da na ce I got married to the wrong person at the right time. Ba zagi ba ne. I didn't curse anybody. After all, ba zan zagi uban ɗana ba. In ma zan zage shi, ba a gaban duniya ba. Yes. So if he was the right person, da yanzu muna tare. If I was the right person, da yanzu yana tare da ni. That was what I meant. Abin da nake nufi kenan da I got married to the wrong person. Da kuma na ce at the right time is na yi aure ina da ƙanƙanin shekaru. Ban kai 20 ba na yi aure. I was still in my teens da na yi aure, ban kai 20 ba. Yes. So shine nake nufi da I got married to the wrong person at the right time. And magana kuma na biyu shine da na ce I'm not more in my 20s, I'm in my 30s. Haba, wasu kamar suna jira na. Eh, kin kai 40? A'a, wata mace ta yi. Kin kai 48, wata 50. Sister, brother, 50, 40, 80, 90, whatever. As far as ina da rai, kuma idan Allah ya bani tsawon rai, wannan shekarun zan kai su. After all, ni ba mutum bane mai ƙaryar shekaru. I'm not those girls da suke da shekara 20 da suke da shekara 30 suke cewa da 25, 26. Duk da ni kamera ma, both phone camera da camera da muke movies da shi yana sa ni girma. I look smallish ma than you can even imagine a zahiri, wanda ya sani. I look smallish than yanda kake gani na a normal camera kamar wannan da kuma kamar da muke filming da shi. A ce ma na kai 40 din, it's a privilege. Mahaifiyata ba bata kai, bata ma kai, bata kai ko 35 ba ta bar duniya. So it's a privilege. It's a privilege. In ma na kai 40, it's a privilege cewa na kai wannan shekarun still looking, alhamdulillah, healthy and chasing my dreams. Don't you think so? So for you say na kai 40, a'a, na kai 50, na kai 60. In ka ga dama ku ce I'm 100, that is your problem to deal with. Not mine. It has nothing to do with me. Kun gane? I didn't say, a'a, ni Amina Uba Hassan ban ce I'm 20 ba. I said I'm not more in my 20s, I'm in my 30s. Duk abin da aka sa S a gaba, it means abu da yawa. It can be 32, it can be 33, it can be 34, it can be 35, it can be 36, it can be 37, it can be 38, it can be 39. I didn't say I'm 30. I said I'm in my early 30s. Which I am, for God's sake. Kuma It's not like I was cikin magana na faɗe shi. I wasn't saying it to prove to anybody my age. After all, ba right ɗin kowa ba ne ya san shekaruna. You can give me all the ages a duniyan nan. That's your problem to deal with, not mine. So like I said, wannan bidiyon na masoyana ne. Wanda suka maybe maganan da mutane suke ta faɗi suna ta juya magana, dama ni na saba in ne magana a juya shi. Amma bari in kawo muku wani example. Ex ina da tsohon mijina, wani lokacin idan yana bidiyo yakan ce bai yi sa'an matan aure ba. Has anyone asked? Ban taɓa ganin wani ya yi magana akan wannan ba. And mind you, ba wai kafin ku ƙara fassara ni don kun saba. Ina kawo muku example ne. Me yasa idan shi yana yawan faɗin wannan kalmar, ba ku taɓa for once in ga wani ya yi comment ya tambaya me yasa kake wannan kalmar ba? A'a, Amina ta ce she got married to the wrong person at the right time. Ya zama laifi. If I was the right person for him, da yanzu ina tare da shi. If he was the right person for me, da yanzu bana tare, da yanzu yana tare da ni. But we are not. That is what I meant by I got married to the wrong person at the right time. Abin da nake nufi kenan, as simple as that. Amma wasu daƙiƙai daga cikinmu suna neman su fassara. Well, you can translate it daga yau har Mahadi ya bayyana. That is your own problem to deal with. Ba matsala ta bace. You keep putting your eyes on me while I keep chasing my dreams. Shi ne kawai. So da Allah masoyana, that's not what I meant. Ba zagi ba ne, ba kuma magana banza bace. No. Ba zagi ba ne, ba magana banza bace. Maganan age kuma mu bashi ma, you can, dama sun saba. Sai ka ga yarinya ka ganta yadda ka san ita ta yanke ma Najeriya cibi. In ka shiga wannan ɗinta, page ɗinta, ka ganta tsohuwa mummuna. Wai amma ta shiga comment kawai tana ce miki wai kin tsufa. To ke ba a tsufa, iyayenki suka tsufa? Da haka kike? Da aka haife ki jaririya ce ki. Yanzu kin zama budurwa. So what is your problem? Even let's say I'm even 40. Even if I'm 40, what is your problem with my age? What is your problem with my age, for God's sake? Menene matsalar ku da shekaruna? At least idan ma, let's say a ce I'm 40. Allah ya min ni'imar da kina nan a cikin gidanku baki da shi. Na yi aure, na haihu. Na yi aure, na haihu. So, just come on, guys, da Allah, da Allah. You people should just get a life, da Allah. And to masoyana, da Allah. Maganar nan da na faɗi, that's not what it meant. Ba wai magana ko neman ko in zaga ba ne. Ba wanda ya san yadda nake da tsohon mijina. Ba mu da problem. Masu cewa a'a sai da ya aure ne na zo ina wannan interview kuma an yi shi kusan wata 2 a baya. Ba yanzu aka yi interview ɗin nan ba. Wanda suke following page ina za su ga hoton lokacin da muka interview din. Akwai hoton da muka ɗauka ni da Aunty Hadiza a page ina. Ba yanzu aka yi interview ɗin nan ba. Kusan wata 2 da suka wuce ne. Ba yanzu ba ne. Don girman Allah ba yanzu aka yi interview nan ba. Don Allah. Ku daina sa ni cikin draman ku na maganar tsohon miji na yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Yayi aure, muna mai fatan Allah Ubangiji ya bashi zaman lafiya da matar shi, Allah ya ba zuriya ɗaya ba, Allah ya kauda hau da bala'i. Dan wallahi tallahi ba hau da bala'i da ya wuce 'yan social media ma. Ku ɗin da kuke pretending kamar da gaske, you are the same people da yau wani abu zai faru, ba ma fata, wallahi da ku ne za ku fara posting kuna zagin shi.
Ku za ku fara posting, ku ta zage shi, kuna kiran shi mai aure saki, mai aure saki, sai ku dinga pretending kamar kuna san shi bayan ba san shi kuke yi ba. Dan Allah, ku go and get a life. Da Allah ku je ku nemi abin yi. Da Allah, rayuwa, it's not about kullun kana kan TikTok kawai kana mutane bad comments. They are more to life than wannan wawancin da kuke yi. Masoyana kuma, I love you. Ana.